Kwankwasa ya ce ya jo su suna ƙoƙarin tsallaka titi, to ba tsarin Kwankwasiya bane a yi butulci a yi nasara, kuma ya ce in an tsallaka titi to wallahi babu shakka a lura da mota.
Ai abin da zaka gaya baba Kwankwaso.
Eh.
Ni tun da aka yi titi dole ne a tsallaka shi.
Eh.
Sannan kuma kar ka manta shi ya fara riƙe 'ya'yansa ya tsallaka titi ba ɗaya ba bai har shi har tagwayen tituna ya tsallaka a baya. To idan ɗanka ya koyi tsallaka titi ya tsallaka titi, don me zaka dinga takara? Ɗanka ne ka riga ka koya masa tsallaka titi kuma ya iya.
To abin tambaya ma Alhaji Garba, kare na cin kashi saboda yunwa ko dan sha'awa?
Shi kare da kashi da tsoka abu ɗaya ne a gurinsa, maganin yunwa suke masa. In ka tarar yana ci kawai ka tama ruwa in kana da tausayi sai ka ba shi ruwa.
Kawai, amma Alhaji Garba kai ka goyi da bayan ya masa butulcin.
Ba butulci ba ne wannan. Abba ba butulci zai Kwankwasa ba. Abba zai kwaci kansa ne.
Kar ka manta ba a tsokanar wutar da ba za a iya kashewa ba da ruwa.
Ai kafin ma ta kama kunna ta akai ko to wannan kunna zai kashe ta da ikon Allah.
Eh.
Kwarai kuwa.
To amma Alhaji Garba, me yasa doki na ganin hanya mahayi ne ke rikitar da shi?
Linzami ne a bakinsa, shi yasa zai iya cutar da dokin, zai iya kuma barin dokin akan daidai.
To yanzu aka ci amomi 31 cikin 44 a jihar Kano.
Eh.
Sun ce Abba ya jafi tsin da masa APC 11 sun ce suna tare da Madugu, su sun san amana da riƙon alƙawari.
To duk taron jirgi ko mota in dai za ta yi haɗari dama wani zai mutu wani zai tashi. Wannan 30 da wani abu ɗin sun tsira.
Inna lillahi wa kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Wallahi Kabiru, wallahi sun riga sun tsira, jirgin annaba haka yake daman da gardamammu ne da shiryayyu.
Aka ce Abba ya yi rusau a Kano, yanzu in ya shigo APC shikenan kun yafe masa tunda ba ku aka kashe ba, Allah ya ji kan duk wanda ya mutu.
Kowa da zurbin sa lahira. Ai uban wani ma baya kwata ɗansa a lahira. Ai Allah ce ran da zai hisabi kowa ta kansa yake, ko ba haka bane?
Hashimu Dungurawa mai alƙalamin nan.
Kaga.
Eh.
Ai inda mai ciki tana kuka tana naƙuda kar ka je tausayinta, ibada ce, ɗa za ta haifa.
Eh.
Eh, ko gobe ka ji mai ciki tana wayo Allah ku taimaka min, ku daina tausayin ta, ɗa za ta haifa ku da
Kai na baba, kai na baba.
Wallahi wannan ba cuta ba ce, warkewa ce, magani za ta fitar, kurji ne zai fahimta a jikinta Kabiru. To ai ko bai kauce ma dubu ba mai kaunarsa zai ce Allah ya ji kansa duk da dole zai mutu.
Za ku ji cewa batun tsame tsawon minista Malami daga rakame shi a kurkukun Kuje, wanda ciki da 'yan rakiyar zaman ɗaki na tauna kashi wato matarsa da ɗansa, saboda kasanto su ma suna daga cikin waɗanda ake zargin sun yi da na sha da arzikin ƙasa. Garba Kore ya ce ba shakka hakan ya yi daidai, an sai da gonar damo an yi masa damun fura a wannan zamani.
Kabiru sai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Kuma idan ana yin haka, ai ana yi ne saboda na gaba ko? An ce ga na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Ai ko 'yan Najeriya suna mamaki da cewa jam'iyyar APC ta fara huce fushinta.
Ai kafin ta ya kan kowa akan 'ya'yanta ta fara yi.
Eh.
Mai girma shugaban kasa Tinubu yana gwamnatinsa ta APC aka samu wata minista ta tura miliyan 105 akawun ɗinta ya ce ya sauke ta.
Eh.
Ƙarshe ma aka kuma ta kare kanta ta ce ba haka aka yi nufi ba, kuma ba a sa akawun ɗinta don ta ɗauka ta ɓatar ba, amma ya ce ya sauke ta daga minista.
Ai wasu na zargin cewa kawai wani tsari ne na dan kwafar da 'yan adawa domin suna tasiri.
To ministan sa bayar adawarsa ce, idan har mutum zai wa ɗansa faɗa, in yi wa ɗan wani faɗa me laifinsa?
An yi zargin cewa daga jihar ta ne aka ce ba a buƙatar ta, shi kuma Tinubu an sa kiran masu ruwa da tsaki na jihar ta ƙarƙashin ƙasa aka yi mata mugun ƙulli.
To ko ma menene, mu ba za mu ɗauki wannan zaton ba. Abin da za mu ɗauka a zahiri ga laifin da ta yi a shi aka buga a jarida. Kuma akan haka aka yi mata hukunci. Sannan kuma kar ka manta a gwamnatinsa ce aka zargi wani minista akan takarda. Ministan ya ce ya sauka, aka hukunta shi ya sauka. Sannan kar ka manta a gwamnatinsa ce aka ce wani shugaban hukumar zaɓe ya kamata a sauke shi lokaci kaza kaza, ya ce a sauke shi a samo wani. Da a lokacin Tinubu aka yi wannan, a gwamnatin Tinubu aka yi wannan. To me laifi in ya samo masu laifi ya ce ku dawo da gwamnati kayan su, ku kawo da talaka kayan su? Me laifi a
Abin tsoron ranar da biri ya sa wando a daji, kai ka san ya gama gigi cewa ko?
Ai daga nan birin da wando ka san ba zaman kansa yake ba. Ya fi ƙarfin daji ya komo hannun wani, ina hannun ba ma guje, to me zai yi? In ka ga biri da wando Kabiru, ai ba na wani bane, na ba ma guje ne.
Alhaji Garba tambaye ka.
Tambaye ni Kabiru.
Mai kwana da yunwa menene mafarkinsa?
Allah ya bashi abinci shine mafarkinsa Kabiru.
Wato kana tsammanin wannan tsarin in kun kai 'yan adawa ƙasa shine za ku ci karanku ba tare da babbaka ba.
Ba wani ɗan adawa da za mu kai ƙasa tun shekara biyun ba farko, tun shekara farko muka kai 'yan adawa ƙasa tun da PDP ta lalace.
Eh.
Ai jam'iyyar adawa ana kallon ta ɗaya da ta biyu da ta uku a duk duniya, ba wai iya Najeriya ba.
To ina kallon mu aje Abuja mu dawo Kano domin harƙalla da batarnaka ta faru.
To.
Ka san a kwanakin baya ka daɗe kana ta kira Abba ya shigo.
Eh, na daɗe ina kira.
To da alama da ya miƙa wuya.
Ai addu'a yi ta karɓu. Ka san kwanan nan ya tara mutane a jihar Kano an yi ta sakar Qur'ani, Allah ya kawo zaman lafiya a Kano ko?
Amma tsayen nasara sai za shi gida, ka san da wannan kalma ta baba?
To tsayen nasara ya za yi gida, haka baba ya ce.
Kwankwasa ya ce ya jo su suna ƙoƙarin tsallaka titi. To ba tsarin Kwankwasiya bane a yi butulci a yi nasara. Kuma ya ce in an tsallaka titi to wallahi babu shakka a lura da mota.
Ai abin da zaka gaya baba Kwankwaso. Ni tun da aka yi titi dole ne a tsallaka shi. Sannan kuma kar ka manta shi ya fara riƙe 'ya'yansa ya tsallaka titi ba ɗaya ba bai har shi har tagwayen tituna ya tsallaka a baya. To idan ɗanka ya koyi tsallaka titi ya tsallaka titi, don me zaka dinga takara? Ɗanka ne ka riga ka koya masa tsallaka titi kuma ya iya.
To abin tambaya ma Alhaji Garba, kare na cin kashi saboda yunwa ko dan sha'awa?
Shi kare da kashi da tsoka abu ɗaya ne a gurinsa, maganin yunwa suke masa. In ka tarar yana ci kawai ka tama ruwa, in kana da tausayi sai ka ba shi ruwa.
Kawai, amma Alhaji Garba, kai ka goyi da bayan ya masa butulcin?
Ba butulci ba ne wannan. Abba ba butulci zai Kwankwasa ba. Abba zai kwaci kansa ne. Ai wani abu ya faru a ba ko bai faru ba?
Cewa fa aka yi madugun na har kadararsa ya siya saboda ganin cewa wannan nasara ta tabbata.
Allah sarki madugu. To Allah ya mai masa. Allah ya mai masa Kabiru. Da to ni mai zan ce, ai kaga dai ba zan yi musu ba tun da kai ma ji kai ko?
Haɗari ne a ce Abba ya ɗauki irin wannan mataki na barin Kwankwaso.
Ai ko haɗari ne ya zauna a gurin Kwankwaso, in dai ba barin jam'iyyar za su da APC ba, ina yan NPP ɗin take a Najeriya akwai?
Kar ka manta ba a tsokanar wutar da ba za a iya kashewa ba da ruwa.
Ai kafin ma ta kama kunna ta akai ko, to wannan kunna zai kashe ta da ikon Allah. Kwarai kuwa.
To amma Alhaji Garba, me yasa doki na ganin hanya mahayi ne ke rikitar da shi?
Linzami ne a bakinsa, shi yasa zai iya cutar da dokin, zai iya kuma barin dokin akan daidai.
Kanawa ba za su kira tsarin cin amana ba, mutumin da aka tsaye da shi kowa dare ba Kwankwasa, Allah ya nuna ishara ya kawo shi yau lokacin da Kwankwasa ke muradin ya kasance a tare da shi ya gude ba shi.
In dai cin amana ne Abba baka kyauta ba. Amma dai a yi bincike a tambayi Abba cin amana ne, amana ci? Kabiru, ai ba ma gobe cin amana, Abba kar ka ci amana Kwankwaso.
Kai kana so su taho tare ko kwade ya zauna tare da Kwankwason tun da shi ba so a tsallaka titin?
A'a, ni ba zan ce dole su taho tare ba. Abba i maza ya taho da jama'arsa. Ai daman ko ranar mutuwa ta kowa daban. Ran da ya haifi Abba da Kwankwaso?
Wanda baya son gudu yake cewa ƙasa na zamewa.
To wanda baya son gudu ba sai a tar da shi a kwance ba Kabiru, ya gane ƙasa ba ta zamewa ina yin gudu. Ai yana son gudu kenan, ƙarya yake yi. Eh, duk wanda ya zo ya baka labari ya ce baya son gudu kuma an tambaye ƙasa tana, to me yasa ya kula ƙasar ita kata?
To ai wannan canjin shekar da kuke munna ma za ku tsinci dami a kala yana da wahala cinikin ya faɗa.
To saboda me?
Shugaban jam'iyyar NNPP Dungurawa ya ce gwamna Abba ya san Allah, yana da shekara 9 a duniya ya haddace Alƙur'ani, saboda haka ba zai iya cin amanar Madugu ba. Ya ce yanzu aka zance mafi inganci kaso 80 sun warware, zai ci gaba da zama a APC ba zai amsa kiran maja ba.
Abba ya san Allah, shi yasa ba zai yi Allah bai ba.
Ban gane Allah bai ba.
Allah yawwa Kabiru, to gun Allah ya tafi nema, Allah ya mika lamarinsa. Kwarai kwa Kabiru, ai an yi haka a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau a farko. Aka ce malam in kai faɗa da Buhari, Buhari ne yasa ka zama gwamna, kar ka yadda ka bata da Buhari. Ya ce to in Allah ne yake bani gwamna Allah ya kuma bani, in Buhari ne yake bani kar ya bani. Ai Allah ya kuma bai Shekarau ko?
Abin tsoron Alhaji Garba, wanda ya ci amana inuwa rana ce za ta koya mai darasi ai.
Shi fa cin amana ba ma tare da shi. Mu ba mu ga inda amanar Abba zai ci amana ba. Wai ba ya amanar da zai ci?
Kwankwason nan tsuntsu ne mai hangen nesa, yana gina shekatun kafin ruwan sama ya sauka, ku ji tsoronsa.
To ku Kwankwaso ai abin da ya fi gwamna girma ne a duniya. Duk girman da zaka faɗa na Kwankwaso ai gwamna ya taɓa yi ko? To idan Abba ya balaga ya zama gwamna, me yasa zai wa Abba aure kuma ya ce sai ya gaya Abba abin da ake yi ranar kwana?
A ya ke to ranar kwana Alhaji Garba?
A'a, ai ta kai tambaya kake na baka amsa. Ai Allah ne ya sa Kwankwaso ya zama gwamna, kuma yau Allah ya sa Abba ya zama gwamna. Ai gwamna Kwankwaso ya zama duk abin da zai a duniya yake yi ko? In kai wa ɗanka aure kuma ya ka dinga magori laifi ne, kaga kar ka sa Kwankwaso ka zaga Kwankwaso ya abin da bai dace.
Na rantse da Allah ba a iya tsayar da kaddara da kuka.
To kaddara ku ta Allah ce ba ta Kwankwaso ba. In dai ku kaddara ce ta Allah, to kaddara za ta da Abba gida gida APC. To sai ku karɓi kaddara mutane.
Wai da gaske kun gama shirya komai kenan?
A'a, ni ban san komai ba. Ridar jita jita kake ji, ni ma jita jita nake ji da fatan alkhairi. Me laifi a ciki?
To yanzu aka ci abomi 31 cikin 44 a jihar Kano. Sun ce Abba ya dace tsin da masa APC 11 sun ce suna tare da Madugu. Su sun san amana da riƙon alƙawari.
To duk taron jirgi ko mota in dai za ta yi haɗari dama wani zai mutu wani zai tashi. Wannan 30 da wani abu ɗin sun tsira.
Inna lillahi wa kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Wallahi Kabiru, wallahi sun riga sun tsira, jirgin annabi haka yake daman da gardamamu ne da shiryayyu.
Na baba duniya almara.
Haka yake Kabiru, kowa ke gaskiya sai ya komo ta, kuma kowa ya bata sai ya neme ta.
To amma abin tambaya, mai jin tsoron karnuka ya halatta ya yawon dare kuwa?
Aka mai yawan dare na mugu ne, abokin karnukan ne. Duk yawon dare ba zai ji tsoron kare ba, ƙwarai kuwa.
To amma ka manta mai sallah da yunwa addu'arsa gajera ce, ko ka san da haka?
Addu'a gajera tana iya karbuwa ta bar doguwa inda imani a zuciya. Ai Abba ya yi addu'a, imani ne yasa Allah ya karɓa addu'a sa zai zo ya gyara Kano da rikicin Kano. Da ya fi shi Abba.
Kada fa zargin da ake da kirarin da ake APC ya tabbata.
To Ai zargi aikin banza ne. Duk wanda
Ka san APC an ce kafin zaɓe ɗan uwa ne, amma bayan zaɓe kowa ya je ya rayu da kansa.
Ita APC kwa ita ce jam'iyya. Ai Abba abokin gwamnoni ne, in ya zauna shi kadai da wa zai yi abota? Ko shi ma yaro ne Abban. Eh?
Alhaji Garba, jawabin siyasa ya fito nauyi, amma me yasa ko an ci baya maganin yunwa?
Ai rida ta fi komai muni. Amma duk wannan iri dai ba Allah shi ɗaya asara. Abba rida yi.
Aka ce idan Abba ya shigo, dan Allah a tambayi Garba, wa kake buƙata ya zama mataimakin gwamna?
Murtala Sule Garo da ikon Allah shi zai mataimakin gwamna. An rufe APC, an gyara APC, faɗa ya ƙare.
Alhaji Garba, me yasa ka zaɓe shi?
Saboda shi ne kaɗai ya wahala APC shekara 2 ba mukamin komai, kuma yana haƙuri, bai taɓa faɗa da kowa ba, kuma bai daina ba da kayansa ba.
Amma Alhaji Garba, an ce akwai abin tuhuma.
To a tuhuma.
Kano ta Kudu sun daɗe ba su yi gwamna ba, ba su je mataimakin gwamna ba. Me yasa ba za ka kai wannan buƙata ka ajiye ta a wancan yanki ba?
To ai abin rabo ne, wai budurwa ta tsufa ta mutu bata yi aure ba, ta ce to rabon kowa yana nasa, ni na mijin ina jin yana lahira, Kabiru.
Eh.
Eh, duk
Alhaji Garba, alƙawari ne baya buƙatar kasafin kuɗi, ka a ja ku a kai ku a baku.
To ai ku alƙawari abin dubawa ne, domin kowa ya taimake ka da safe kana gume ma furfita, to da yamman ka nemi ruwa ka bashi ya wanka.
To amma me yasa ɗan siyasa ya fi son gaskiya da bata da zafi ne wai?
Ita gaskiya ko ina take dokin ƙarfe ce, tana da wahala kuma tana da zafi. Amma duk lokacin da yaro ya kai matsayinsa a bashi ya kai matsayinsa, lokaci alƙali.
Alhaji Garba.
An Kabiru.
Yanzu haka dai shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To.
Da shugaban kokas na ƙaramar hukumar Geza, Murtala Alhassan Zainawa.
Zainawa, Zainawa.
Da kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, sai dai a ce Allah ji kansu, jam'iyyar NNPP a Kano ta kore su.
Waye ya kore su?
Hashimu Dungurawa mai alƙalamin nan.
Kaga.
Eh.
A inda mai ciki tana kuka tana naƙuda, kar ka je tausayinta, ibada ce, ɗa za ta haifa.
Eh.
Eh, ko gobe ka ji mai ciki tana wayo Allah ku taimaka min, ku daina tausayin ta, ɗa za ta haifa ku da
Kai na baba, kai na baba.
Wallahi wannan ba cuta ba ce, warkewa ce, magani za ta fitar, kurji ne zai fahimta a jikinta, Kabiru. To ai ko bai kauce ma dubu ba, mai kaunarsa zai ce Allah ya ji kansa, duk da dole zai mutu.
Eh.
Kwarai kwa Kabiru, ai lokaci ne kawai ake jira, kowa mace ce ne.
Alhaji Garba, an ce anya a kiyaye ka baka kuskura ko bugun ƙasa na kausa ji da bayara, ka ce Abba sai ya shigo.
Babu komai sai ƙoƙarin faɗar gaskiya da kamantawa. Ai ni dan malamai ne kuma almajiri ne. Duk abin da nake yi lissafawa nake faɗa abin da na ga dama. Ai ba wani na zaga ba ko, Kabiru?
Aka ce Abba ya yi rusau a Kano, yanzu in ya shigo APC shikenan kun yafe masa tunda ba ku aka kashe ba, Allah ji kan duk wanda ya mutu.
Kowa da zurbin sa lahira. Ai uban wani ma ba a kwata ɗansa a lahira. Ai Allah ce ran da zai hisabi kowa ta kansa yake, ko ba haka ba ne?
Ka ce Abba ko ya shigo APC ku bai tsira ba a gobe.
A'a, akwai abubuwan da ya tsira, akwai wanda ba zai iya tsira ba. Ai ba ni nake hisabi ba kuma ni zan yi ba.
Wannan rusau da yawan 'yan kasuwa da mutanen da suka mutu, Allah zai iya yafe mai in ya shiga APC ta Tinubu.
Allah ya san iya zunubin Abba, tsakaninsa ne da Allah, kullum ya zama yana neman gafara da neman sauƙi. Allah mai jin kai ne, mai rahama ne.
Alhaji Garba, idan Abba ya shigo.
To Kabiru.
Wani ya ce a tambaye ka, sarkin Kano wa za a bari?
Wanda Allah ya baiwa. Ai daman sarkin guda ɗaya ne, fitina ce ta raba.
Wane ne sarkin kai a wajenka?
Allah shi ya sanya, domin shi ya san gobe, kuma shi ya san wanda zai naɗa gobe ya zama sarki.
Kai amma inda zaɓi za a baka, wa kake so kotu ta dawo da shi?
Aminu Ado nake so ya zama sarki in aka zo zaɓin Garba Kore da ɗan gidan Ganduje.
Saboda me?
Saboda shi na fi so ya zama sarki in soyayya ta ce.
Shi ma Abba Ganduje ana ta mai fatan alheri kaninka. Ganduje rufe ido kawai kawo Abba ya gaji Abba a matsayin mataimakin gwamna.
To wannan son kai ne. Shi al'amarin Allah zaɓarsa ake, Murtala ya ɗara Abba dacewa.
Eh.
Kwarai Kabirin, dai gaskiya ce ka tambaye ni zan faɗa ko da
Ai kai ce da kanka fa ya iya turanci.
Ya iya turanci, to ai kowanne da lokacinsa, ai ma babansa haƙura ya zama ilikimo, shi ya fara nasa likiman tun yanzu.
Kai na baba, kai na baba.
Haka yake abokin aiki, gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya bata ya tafi wahala.